Su yi imani da lahira ba, Allah ya ce mun sa ma hijabi tsakanin kai da su. Saboda haka ba abin da za su iya maka, babu abin da za su iya yi wa makomarka ko iyalanka ko 'ya'yanka ko harkokinka. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana wanda zulumin alƙur'ani ma huwa shifa'un. Mun saukar a cikin wannan alƙur'ani abin da yake waraka ne, waraka ne. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un. Mun saukar a cikin wannan alqur'ani abin da yake waraka ne. Sai ce wa rahmatul lil mu'minina, kuma rahama ne da tausayi ga muminai, jin kai ne ga bayin Allah na gari. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wala yazidu zalimina illa khasara. Amma wannan alqur'ani baya ƙara wa azzalumai komai sai asara. Duk mutumin da ba imani yake da shi da Allah ba, to Qur'ani sai dai ya ƙara tankaɗa shi zuwa halaka. Amma mutumin da ya imani da shi, yake son karanta shi, yake ƙoƙarin yi mar hidima, to Allah ya ce babu abin da za mu yi masa face mu ƙara masa daraja da wannan. A cikin Suratul Isra'i din da har ila aya ta 88, Allah ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu, ka ce musu wallahi da mutane da aljanu za su taru, ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, su zo da kwatankwacin wannan littafi na Alqur'ani. Allah ya ce la ya'tuna bi mithlihi, ba su isa su zo da kwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da shahin su zai tallafi shahi, wannan ya zo da kuɗi, wannan ya zo da tunani, wannan ya zo da nazari, wannan ya zo da hangen nesa, wannan ya zo da kaza, dan a samar da abin da ya kai Qur'ani. Allah ya ce wallahi na yi alkawari har duniya ta naɗe ba za a samu wannan ba. Shi yasa ku duba duk technology duniya, duk yanda masanan duniya suka kai makura wajen sani, wajen ilimi, duk abin da ake yi yanzu a duniya an gagara a taba Alkur'ani. Wallahi ya gagara taɓuwa, ya gagara jirkituwa, ya gagara a illata shi ko kuma a illata ayoyin cikinsa. Me yasa? Saboda Allah ne ya alkawarin kare shi, ya alkawarin tsare shi, ya alkawarin cewa ba za a taɓa samun matsala ba. Iya wannan kaɗai wallahi ya ishi wanda ba su yi imani da addinin Musulunci ba su yi imani da shi. In sun isa su musa wannan alkawarin da Allah ya yi, su karya wannan alkawarin, su ce an ce ba za mu iya jirkita Qur'ani ba, gashi mun jirkita. Kana zuwa wani a gargari, kana can kana karatu, shi yana nan zai ci gyaran ka, ya ce wasalin ƙasa ka mai da hi na sama, ɗugon ta'un ka mai da hi ba'un. Ɗugo ɗugo a cikin Alƙur'ani yana da ɗugunguna sun kai guda biliyan 1 da miliyan 900 da wani abu, tsakanin ta'un, ba'un, nunun, kafun, ya'un da dai shauransu. Amma wallahi a cikin ɗigo sama da biliyan 1 ɗin nan, wallahi ko ƙwaya ɗaya ka kuskure, akwai wanda yana jinka zai gane cewa wannan ɗigon inda ka saka shi ba a nan ya kamata ka saka shi ba. Wannan ta'un ɗin ya'un ne a gurin, me yasa ka cire ya'un ka sa ta'un? Wannan ba'un ɗin ba'un ce a gurin, me yasa ka cire ka sa nunu? Wannan kaɗai ya isa duk wanda bai san darajar Ƙur'ani ba ya gane darajar Ƙur'ani da kariyar Allah akan wannan. Kuma wannan ita ce falalar da Allah ya yi mana, wanda kamar yadda na faɗa ya dace a ce kowannenmu ya tabbata da cewa akwai hafizin Alƙur'ani a gidansa, ko da mutum ɗaya ne. Kuma yaro idan kaga yana son karatun Ƙur'ani, ɗaure masa gindi, ba shi gudunmawa, tallafa masa, agaza masa, ba shi duk wata dama don ya samu wannan littafin, domin daraja ne gare ka, daraja ne gare shi. Hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa ranar tashin alkiyama wanda ‘ya'yansa ko ɗansa ya haddace Alkur'ani, Allah maɗaukakin sarki zai ce kira mun babanka ko kira mun mama.